Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 18. Har mota ta raka ta tana jaddada mata addu'o'in da za ta yi kafin ta shiga gidan. Motar ta gaure da ƙamshin turarensa na maza mai ƙarfi da ƙamshin nata na jikinta da kuma na kaya. Limshe idanu Munire ya buɗe akan hannayenta da ke kan cinyarta. Sun sha zanen fulawa da ganyayyaki. Ya ji kamar ya saka ɗan yatsansa manuniya ya bi zanen ya tisa. Ajiyar zuciya ya sake sannan ya sa mota a giya suka fice daga harabar gidan. Ko da suka tsaya aka buɗe musu gidan bata manta da addu'a ba. Ya yi fakin a ƙarƙashin wata rumfa ta ajiye mota sannan ya fito. Daga inda take zaune ba ta hango gidan sosai, ta ji an buɗe mata ƙofa. Bata kalle shi ba ta fito daga motar. Ta bi bayan shi har ƙofar shiga gidan da aka ƙawata da tukwanen shuke-shuke guda huɗu, biyu a kowane ɓangare. Ya saka makulli ya buɗe ya shiga da sallama. Ta bi bayansa ita ma tana haɗawa da addu'a. "Welcome home," ya ce da ita yana kashe ta da murmushi. Ita ma murmushin ta gabanta na faɗuwa. "Ki zaɓi ɗaki, bara na shigo miki da kayanki." Daga haka ya juya ya fita. Falon ya tsaru, kamar ta ɗauko wayarta ta yi wa Hawa hoto don ta ce tana so, amma kuma ba ta so ya zo ya ganta. Sai ta tabbatar baya gidan za ta yi wannan aikin. Ƙofofi uku ta hango, ta nufi wanda ya fi kusa da ita ta buɗe. Kayan ɗakin farare ne da kwalliyar zaiba a jikinsu. Ɗaya ɗakin kuma kalar toka ne, sai labulaye da kafet purple kala. Na ukun da bata buɗe ba sai ta ga kamar korido, don haka sai ta dawo. Ta nuna mishi wanda ta zaɓa ya shigar mata da kayan. Ta yi mishi godiya da ya gama shigo da su. Ta faɗa kan gado ta kwanta tana jin wani daɗi a ranta. Ta tashi ta shiga ban ɗaki ta duba, sannan ta dawo ta ɗauki wayarta ta yi hoto da bidiyo ta tura Hauwa. Kaya ta fara jera a durowa ta mai murfi guda shida, saboda ba duka kayan ba ne a ɗinke. Ba ta ɗauki lokaci ba ta gama. Akwatunan da za su shiga durowa ta saka a ciki, sauran kuma ta bari idan sabo ta zo sai ta taya ta su ɗora akan durowa. Ta shirya dressing table ɗinta. Ban ɗakin ma ta kai su brush ɗinta da kayan wanka ta jera, ta yi alwala ta fito. Sai da ta jira ya dawo daga masallaci sannan ta tambaye shi gabas. Abincin da suka taho da shi daga gida Anti Maimuna suka ci a nan falon. Ita ma zuwa ta tattara ya ajiye a falon har da su kwanuka da cokula. A wata dispenser ya ɗebo musu ruwa suka sha. Shi ya nuna mata kicin ɗin da ya tafi da imaninta. Banda dai ƙarya babu kyau, da sai ta ce ya fi tsakar gidansu gaba ɗayan shi girma. Ta wanke kwanukan ta kife su, sannan ta juye sauran a wani kwano da ya ce mata na mai gadi ne ya tafi kai mishi. A ɗaki ya zo ya same ta, lokacin ma bata tashi daga kan sallayar ta ba bayan ta yi sallar isha. Ya umarce ta da ta zo su yi nafila. Dan daga nan ko Firdausa ta rasa natsuwarta. Ya kama kanta ya mata addu'a bayan sun idar, ya fara jawabi. Na san auren mu mun yi skipping courtship. Ba mu san komai akan juna ba. Amma a hankali insha Allah we get to know each other. Faɗin tashin hankalin da take ciki ma ba zai yiwu ba. San ba ta jin me yake faɗa, ba ta gane komai, ji take jikinta na kaɗawa. Hannunta da ya kama ya zauna da ita a bakin gado ya saka ta ji kamar ba ta da jini a jikinta. Ya linke abin sallah ya kashe fitila. A ɓangaren Firdausi, tashin hankali ne ya biyo baya. A ɓangaren Munir fa, wasa kawai take yi da abincin gabanta saboda yana kallo tana ta juya cokalin hannunta bayan ta yi loma ɗaya. "Wani abin kike so daban ne?" Ya tambaye ta. "Hmm?" Shi ne abin da ta ce saboda kamar bata ji shi ba. Dan murmushi ya mata sannan ya nuna farantin nata da cokalin hannun shi. "Ba kya son wannan ɗin ne?" Girgiza mishi kai kawai ta yi alamun a'a. Ya yi saurin ƙara kai wani loma bakinsa. Ya san ba ta jin daɗi. Tun jiya yake son ya tambaye ta idan lafiya take. Amma ya san question ɗin zai sounding stupid. Saboda ya san ba ƙalau take ba. Ya san bai san ta ba, amma ya lura tun jiya take yin abu a sanyi-sanyi. Yana jin nauyin tambayar ta abin da ke cin ran shi tun jiya. Bai san ma ko abin da yake tunani zai yiwu ba. Ba zai yi ƙarya ba, ya san ya yi quick Google search akan abin da ya faru tun 'yan kwanaki, kuma ya yi bayan asuba ma. Shi da ya sani ma ya bari sun fahimci junansu ma. Amma ya ɗauka abin da ya faru zai ƙara musu shaƙuwa, sai ya ga akasin haka. Tana ta avoiding ɗin idanunsa, kuma ta ƙara yin shiru fiye da daɗin. Abincin ya ji ya fita daga ran shi, don haka ya ɗan tura kwanon shi gaba.
Daga gida aka kawo musu abincin. Gidan babu komai na kayan abinci, sai sun fita sun saya. Ya san wataƙila za ta ɗan saki jiki idan suka fita. Ya kalle ta ya ga har yanzu wasa take da abincin, don haka ya girgiza kai. Umma ya kira a waya suka gaisa. Umma, don Allah a kawo Firdausu wani abin. Yana ganin yadda ta ɗago ta furfuto da idanu tana kallon shi. Ba ta jin daɗi ne. Yadda bakin ta ya motsa tana cewa inna lillahi ya saka shi yin yar dariya. Ta kifa kanta akan teburin cin abincin har ya gama wayar. Bai ce mata komai ya kwashe kwanukan ya kai kicin abinsa. Da kan shi ya wanke-wanke ya adana su ya fito. Har lokacin bata ɗago ba. Ya kira sunanta. Firdausi. Na'am. Kalle ni. Ba ta yi musu ba, ta ɗago ta ɗan kalle shi sannan ta ɗauke kai. An jima za mu fita. Ta ɗaga mishi kai. Za ki iya fita? Are you sure? Wata kunya ta ƙara rufe ta tana cikin ɗaga mishi kai. Sai ta mai da kai ta ƙara kifewa. Ya yi dariya ya wuce ciki. Dan da ya kashe fitilar ɗakin ta ji tashin hankali yana taso mata. Ganin ta ta dinga yi a ɗakin Bawa lokacin da Munir ya rungume ta a jikinsa. Sai dai kwata-kwata ba ta tare da shi. Jikinta ne yake rawa sosai, tana jin kamar jijjiga ta ake yi. Ta rintse idanu, ta yi ƙoƙarin kame jikinta zuwa lokacin da za ta daina jin muryar da ke cikin kanta, lokacin da komai zai ƙare. Lokacin da ta shiga ban ɗaki don yin wanka ne ta samu damar yin kuka. Don kwanciya ta yi ta ƙudindine bayan komai ya daidaita. Sai bargo da ta ji an yafa mata. Ta san ta samu matsala, kenan haka za ta ci gaba da kasancewa har ƙarshen rayuwarta. Bawa ya yi mata illa. Ƙwanƙwasa ƙofar banɗakin ne saka ta dawa daga duniyar tunanin da ta shiga, ta yi gyaran murya. Sai a lokacin wani tunani ya dawo mata. Shikenan asirinta ya tono. Munir ya gama gane ta, ya san cewa ita ba virgin ba ce. Wani tsoro na daban ya ƙara mamaye ta. Ko da ta fito yana kwance, ba dai ta sani ba ko bacci ko kuma idanunsa biyu. Ta yi sallah ta kwanta a wajen don bata ga inda za ta hau akan gadon ba tunda yana kwance a kai. Farka ta ga baya ɗakin. Jikinta dai ya yi tsami saboda irin kwanciyar da ta yi. Ta tara ruwa mai zafin gaske ta yi wanka sannan ta fito. Ta saka doguwar riga mara kwalliya. Sintiri ta fara yi a ɗakin tana tunanin abin yi. Ya za ta kalle shi? Me za ta ce mishi idan ya tuhume ta? Dole ma ya tuhume ta, tunda shi dai ya san a budurwa aka aura mishi ita. Fargabar da ya sa ta zauna a ɗakin kenan, ko waya ta kasa dannawa, har sai da ya leƙo tare da ita a zaune akan gadon. Ta gaishe shi. Kin tashi lafiya? Zo mu ci abinci, tun ɗazu aka kawo. Haka ta bi shi simi-simi har inda kwanukan abincin suke. Bayan ya zuba ne ita ma ta zuba, fargaba ya hana ta cin abincin. Shi ne yanzu zai kira Anti Maimuna ya ce wai ba ta jin daɗi? Ko dai bai gano ba? Allah sa ma dai bai gane ɗin ba. Allah Ubangiji ya sa asirinta ya rufu. Kicin ta shiga ta ga ya wanke kwanukan ya kau da su. Sai ta koma ta ɗauko wayarta ta zauna a falon. Ba ta yi karambanin kunna TV ba, ta shiga hira da Hawa da ke santin ɗakin da ta tura mata. Murya Anti Maimuna da ta ji ne saka ta tashi zaune zumbur tana washe baki. Ba ita kaɗai ta zo ba, tare da wata 'yar babba, don za ta iya girman Firdausin. Tana ɗauke da basket a hannunta. Ba su kai ga zama ba Munir ya fito daga ɗakinsa yana amsa waya. Sallama ya da wanda suke wayar ya zauna suka hau gaisawa. Ga sabuwar nan ta zo ta ga gidan kafin lokacin da kuka sa zuwan nata. Ai Umma yanzu ma ta zauna ba matsala, wataƙila idan da sabuwar ta fi saurin sakewa. Sai ma ta taimaka mata da wasu abubuwa. Sai dai ta je ta haɗo kayanta, idan ya so an jima ta dawo. Daga nan Anti Maimuna ta shiga ta ga gida, tana ta masa addu'a samun zaman lafiya. A nan ne ma Firdausu ta ga sun ɗan ɗaga labule sun shiga wata ƙofa. Ita da a tunaninta babu komai a wajen, kamar ofis ne babba da takardu da kujera haka tirisita. Za a dinga kawo aiki gida kenan as usual. Anti Maimuna ta faɗi, shi kuma ya shafa kai yana dariya. To kada dai a dinga shigarwa ɗiyata lokaci. Kana ganin Daddy duk aikin shi a waje yake yi. Da ya dawo gida kuma lokacin iyali ne. Haka ta dinga musu nasiha har suka fito falon. Ta kalli Sabuwa ta ce za mu je ki ɗebo kayan naki in ya so kya dawo. Amma kafin nan, Munir zo ina son magana da kai. Daga haka ta fice, Munir ya bi bayanta. Firdausu bata san ko sun jima suna tattaunawa ba saboda hira ce ta barke a tsakaninta da Sabuwa. Ita Sabuwa irin matan nan ne da ba sa barin kansu ya murfi, ga saurin sabo, sannan ba ta da bakunta ko kaɗan. Munir ne ya shigo ya ce Sabuwa ta je, Umma na jiranta a waje. Ya wuce ya koma ɗaki, Firdausu ta bi shi da idanu.
Bai sake fitowa ba sai lokacin sallar la'asar. Ce mata ya wuce masallaci sannan ya fita. Ita ma ta shige ta yi alaula ta yi sallah ta fito. Da yake ta fara jin yunwa sai ta shiga kicin. Ta buɗe food flask ɗin abincin da aka kawo musu ɗazu. Ta ji har lokacin da zafinsa, kamar ba a jima da saka ba. Teburin cin abinci ta kai ta jera har da bowl guda biyu, saboda ta ga farfesu ne na kaza har da dankali a ciki. Ba ta bar wajen ba ya dawo daga masallaci. Ga abinci. Ya tsaya ya kalle ta na wani lokaci wanda ya saka ta tsarguwa, kafin ya girgiza kai ya ce ba na jin yunwa, ya shige ɗaki. A ranta kuwa cewa take dama ya mutum zai yi kumari baya son cin abinci. Tun safe da ya ɗan ci abinci har la'asar zai ce baya jin yunwa? Ita dai ta zuba ta ci da dankalin sannan ta kurɓe roman. Kwankwasa ƙofar ɗakin ya ji ana yi ya ce a shigo. Ya san daga shi sai ita ne a gidan, sai ko mai gadi. Kuma mai gadi ba zai zo yana kwankwasa mishi ƙofa ba. Ta shigo ta mai da ƙofar ta rufe, amma ta tsaya a jikin ƙofar. Ga sabuwar ta dawo. Shi ne abin da ta ce mishi. Ki nuna mata ɗakinta. Sai ta girgiza mishi kai, ban san ɗakin ba. Tsare ta da idanu ya ga yadda ta zama uncomfortable. Yana nan a corridor ɗin kicin. Bai ɗauki idanun shi daga kanta ba har ta fita. Ya furzar da numfashi a fili ya ce she looks so innocent. Abin da yake ɗaure mai kai kenan. Ba ta yi kamar za ta aikata ba ko kaɗan. Ɗakin da aka tanadar wa masu aikin madaidaici ne. Akwai gado da wardrobe sai kuma bayan gida. Yar ƙaramar jaka ta sabuwa ta ajiye sannan ta bi ta kicin. Tare suka shiga kicin da store suka dudduba amma ba su ga wani kayan abinci ba. Ita da sabuwa suna cikin dariyarsu, Munir ya shigo. Dariyar me kuke? Ganin babu wacce ta bashi amsa ya mai da hankalin saka Firdausi ya ce zan fita, sai na dawo. Sabuwa ta yi mata alamu da ido akan tabi bayansa. Ita kanta bata san yadda aka yi ta gane me take nufi ba, amma dai ta bi bayan shi. A falo ta same shi yana shirin fita, ta ce mun fasa fita? Another time. Mun duba babu komai a gidan. Ya so su je tare su siyo wasu abubuwan da babu, amma yanzu kam ya fasa fitar da ita. Ki yi min text. Wayar ta ɗauko ta je ta samu sabuwa, saboda ta san manta za ta yi don abubuwan da yawa. Ganin abin ya fi ƙarfin text, sai ta je ta WhatsApp ta jera masa su. Shi kuma ganin read more ɗin ya ki ƙarewa sai ya kira wayarta. Ba komai za a samu ba yau Firdausi. Ki yi selecting iya wanda kike buƙata yau da gobe sai na samu. Hakan ta yi, da ya dawo kuma ya taho da su. Yana tsaye a kicin ɗin ta buɗe kayan ta gani, komai ya yi daidai, ta mishi godiya. Abincin da sabo ta taho musu da shi suka ci. Shi bai ci ba ma ya ce mata wai ya ci a gida. Ta yi wanka ta sa kayan baccin ta riga da wando ta ɗora hijabi a kai ta kwanta. Gabanta ya shiga faɗuwa saboda tunanin me zai je ya dawo. Sai dai ita kaɗai ta kwana a ɗakin. Kwanakin da suka biyo baya Firdausu za ta iya danganta shi da shiru. Gidan ya mata wani irin shiru duk da ba ita kaɗai ba ce a ciki. Do magana irin ta sabuwa, akwai lokutan da Firdausu ta lura ba ta son yin magana. Da haka sai ta koma ɗaki ko ta yi kallo a TV. Munir ma ya fi gane ya yi zamansa a ɗaki. Tare dai suke cin abinci, shi ma yana gama zai koma ɗaki. Ita ko ba zai yi hira da ita ba ko ya zauna ta dinga ganin shi. Ko lokacin da take gida tana jiyo motsin mama da Yahuza suna aiki suna taɓa hira. Kewar gida duk ta ishe ta, kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a cikin gidansu. Yau da ta tashi a firgice kuka ta hauyi. Ta ji ina ma tana da abin da za ta sha ko ta yi amfani da shi wajen rage damuwar da take ciki. A kunnenta aka kira sallar asuba, sannan ne ta tashi ta yi alaula ta zo ta hau sallah. Tana ji Munir ya kwankwasa ƙofa ya leƙo. Haka yake kullum, idan ya tara tana bacci ma zai tashe ta, balle ba ta da nauyin bacci. Da ta idar da sallah ta koma ta kwanta, da kyar bacci ya kwashe ta. Ta farka wajajen 10, amma ba ta jin barin kan gadon, don haka ta gyara kwanciyarta. 11 saura kwata Munir ya shigo ɗakin, ya ƙarasa inda take kwance ya kira sunanta. Tana jin damuwa a cikin muryarsa, duk da yadda ya saka jikinta yin sanyi, don sai da ta rintsa idanunta. Me ya faru? Ba ki da lafiya ne? Kamar mai jiran kiris sai hawa ya fara zuba daga idanunta. Ya janyo hannunta ya zauna da ita yana tambayar ta abin da ya same ta. Gida, ni zan je gida. Yadda ta yi magana sai ya saka shi kwashewa da dariya. Ya saka hannu ya share mata hawayen. Nan ma gida ne ai. This is home. Sai kawai yake tuno ta a ‘yar ƙaramar yarinyarta. Yana ta murmushi, wai kukan gida take. Ba kuna waya da su ba? Kai ta gyaɗa mishi.
Shi bai gane ba, wayar ta ishe ta haka. Ita kawai ta gansu. Nan ɗin baƙon waje ne a wajenta. Babu abin da ta saba da shi, har shi ɗin ba ta saba da shi ba. "Za ki saba," ya ce da ita kamar wanda ya karanci abin da ke zuciyarta. "Give it time, kin ji?" Ta saka hannu ta share hawayenta. Lokaci ɗaya sai tana har yau bai ga gashin kan nata ba. Ya saka hannu ya zame hular kanta. Kitso ne a kanta ƙananu masu yawan gaske. Ya saka hannunsa ya shafi gashin nata a hankali, ya yi har baya inda kitson ya haɗe, hannunsa ya ci karo da ribbon. Ya janye shi a hankali, jelar kitson ta zubo. Ya saki ribbon ɗin ya mai da hannunsa ya sake riƙo jelar don baya gani. Ya dai ji tsayin a hannunsa ya kuma kintata. Bai san abin da ya mamaye shi ba, amma kuma me ya fi ƙarfinsa a lokacin. Don sai tsinta kansa ya yana sumbatar ta. Da kyar ya mallaki hankalinsa ya tsaya. Ya haɗe goshinsa da nata yana sauke numfashi a hankali. Da kyar ya gyara murya ya ja da baya, sannan ya bar gadon ya miƙe. "Ki wanka ki zo mu ci abinci," ya faɗi yana barin ɗakin. Firdausu bata ji komai ba, don tun da ya zare mata hula ta sandare. Tana dai jin duk abin da ya faru, amma bata yi feeling ɗin komai ba. Yanzu ma da ya bar ɗakin hannu ta kai ta shafa leɓenta da ya haɗa da nashi. Ta kai ɗayan tana shafa goshinta. Me yasa ba ta jin komai? Da kyar ta iya tashi ta yi wanka, ta shirya ta fito don su ci abincin. Haka suka ci shi cikin shiru, ko kallonta baya yi. Wataƙila ce mishi za ta yi kawai ya mai da ita gidan Anti Maimuna. A ba su ɗaki a can zai fi mata wannan zaman shirin. Tana jin irin gajiya da damuwar da ke cikin muryarsa lokacin da yake tambaya ta, "What is wrong, Firdausi? Me ya faru?" Amma bata daina shekar kukan da take ba. Kamar yadda ya saba kiranta da safe ya kira ta. Dan daren jiya wajen 11 cikin jikinta ya gama fita. Sabuwa ce ta tabbatar mata da hakan bayan ta taso ta ta nuna mata abin da ya bar cikinta bayan baƙar ciwon mara da ta sha. Dama tun da ta fara ganin gude-guden jini jikinta ya mugun sanyi. Roƙon Allah ta dinga akan Allah ya sa cikin nata ya zauna kar ya fita, amma sai Allah ya ikonsa. "Bari in ɗauko zanin rufata na taya ki kwanciya," Sabuwa ta faɗa bayan ta gama wanke mata zani da pant ɗin da ta ɓata. "A'a Sabuwa, ba damuwa, ki je ki baccinki, na ji sauƙi." Amma zuciyarta babu sauƙi. Ta saka rai da cikin, tana son abinta. Ba kamar wancan lokacin ba. Kuka ta dinga yi na rashin mai rarrashi. Shi yasa yanzu ma tana jin muryarsa ta fashe da kuka. "Kina so hankali na ya tashi?" Ya tambaye ta muryarsa ƙasa-ƙasa cikin lallashi. Ta girgiza kai kamar yana kallonta, ta share hawayen. "Tell me, me ya faru? Baki da lafiya ne?" "Lafiya ta ƙalau." Murya na rawa ta bashi amsa. "To menene? Kukan me kike yi? Na kira miki Umma? Ta zo ta duba ki ko ku tafi can? Idan na dawo sai na zo na ɗauke ki?" "A'a, yaushe za ka dawo?" "Jibi, flight ɗin safe zan bi." Taron su ya je na chartered accountant da suke yi a Abuja. Taron na kwana 5 ne, gobe za su gama. Don haka ya booking jirgi na jibi. Amma yanzu hankalinsa ya yi gida. Wani irin rashin nutsuwa yake ji duk da ta ce mishi ba komai. Haka kawai ba za ta yi mishi kuka ba. Amma tunda ta ce ba sai ya kira ba, zai haƙura ɗin har ya dawo. "Ki yi haƙuri kin ji? Take care of yourself. Zan kira ki anjima." Hawaye ta ci gaba da yi bayan ya kashe wayar. Bata san me ke mata daɗi ba. Haka za ta cacakula abincin da Sabuwa take kawo mata. Shayi kawai take iya sha mai ɗumi sai ruwa. Daga bakin gate ya sallami direban da ya ɗauko shi daga airport ya kawo shi gida. Tunda ya kira Firdausu ta saka mishi kukan na ya nemi nutsuwarsa ya rasa. Duk abin da ake a conference hall ɗin nan baya fahimta saboda hankalinsa ya yi gida. Wayarsa ya buɗe ya duba booking ɗin da ya yi. Ba zai yi jibin nan ba gaskiya. Da a ce ta bari Umma ta je ta dubo ta ne hankalinsa zai kwanta. Amma yanzu bai san me ke faruwa ba. Tashi yayi ya fita yana lalubo lambar wani agent ɗinsu. "Flight nake so, zan dawo earlier than intended. Idan ka samu na yau don Allah ka min magana." Ya faɗa yana fatan a samu ɗin. Sai dai fatansa bai karɓu ba saboda na gobe aka samu wajen ƙarfe 2 na rana. Ya sauke ajiyar zuciya ya masa godiya. A goben za a gama dama. Ya so ya ɗan ƙara hutawa ne sannan ya taho a nutse. Bai gaya mata ba duk da sun yi waya da daddare kuma da safiyar ranar zai dawo. Ya dai ji muryarta ba kamar yadda ya so ba saboda sanyin da ta yi. Kai tsaye ɗakin ta ya shiga bayan ya sauke jakarsa a falo. Gidan ya yi masa wani irin shiru kamar babu kowa a ciki. Bai tsaya wani ƙwanƙwasa ƙofa ba ya buɗe ya shiga ciki.
Tana kwance a cikin bargo, ɗakin ya ɗau sanyin AC sosai, yana jin sanyinsa har akan tiles. A hankali ta buɗe idanunta ta kalle shi saboda hannunsa da ya sauka akan goshinta. Ta yi mishi murmushi ɗan kaɗan, tana jin hawa yana cika mata ido. Ya ɗago ta ya rungume yana shafa mata baya. Mu tafi asibiti, Firdausi. Ya zaro wayarsa a aljihu yana neman lambar direban da ya ajiye shi don ya ce masa ya dawo. Motarsa ba ta gidan, tana can gidansu saboda tafiyar da yi.
Aure mai daɗi, amma a haka wasu suke kushewa. Wato idan har mace ba ta yi aure ba, sai ta yi aure za ta gane ni'imomin da rahamomin da suke cikinsa. So tari za ka ga mata a gidan aure sai ta cewa su aure ba daɗi, su ba sa jin komai, su kaza kaza kaza, kuma suna wannan gidan auren. Ke da biki ba bai ishe ki izina ba? Ke da biki ba ba za ki tambayi kanki ba me yasa suke zaune a cikin sa duk rashin daɗin sa? Wai aka ce gani ga wane dai ya ishi wane tsoron Allah. Aure akwai daɗi, akwai tarin rahamomin Ubangiji da ni'imomi a cikinsa. Kawai abin da yake buƙata haƙuri da biyayya. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.